بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Juma'a ce da ta daidai da 2 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435. To haka kuka rubuta malam, kullum na gaya muku malam shi. To 12 ga watan Almuharram, haka ne, 12 ne? 12 ga watan Almuharram ko? Hijira na da shekara 1435, daidai da 15 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Bayan muƙaddima da muke karatu ta ainihin littafin Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wallafar babban malami al'allamatu Doktor Muhammad Taqiyuddin Ibn Abdulkadir Al-Hilali, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Sai kuma muka ɗauko tsari na biyu, shine zami karatun shi littafin daga farkon muƙaddimar tafsirin. Ma'ana mun kasafta karatun littafin kashi biyu. Karatun muƙaddimar ita mune mata lamba da ABC. Karatun kuma farkon tafsirin shi kuma za mu yi mishi lamba da 1 2 3. Wannan karatun da kake kallo da saurare shine karatu na biyu wanda ainihin za mu yi wannan littafi. Mun yi karatun farko wanda wannan karatun asali mun yi shi na jama'a ne gaba ɗaya. Don haka ka ba mu uzuri. Salon karatun da muka yi da ike karatu ne na jama'a wanda muka sa lasifika dukan mutane suna saurare, muka yi shi a muciya, ya sha bamban da salon wannan karatun wanda mun tattara ɗaliban ilimi ne. Salon wancan karatun shine muna duban yadda daidai da hankalin waɗanda ke sauraron mu na kusa da na nesa. Shi yasa akwai abubuwa da dama waɗanda muke faɗin su a sakaye. Akwai abubuwa da dama waɗanda in muka zo ya kamata mu yi turjiya, mu tsaya mu yi dogon bayani, amma sai mu shafe su sama-sama sai mu wuce. Wannan karatun sabanin haka ne, wannan karatun na ɗaliban ilimi ne. La tubqi wala tazar. Ba abin da wannan karatun zai bari wanda ya kamata a tattauna shi sai an tattauna shi insha Allah, saboda ɗaliban ilimi ne. Don haka kai ɗan uwa da kake sauraron wannan jeren giyar kasusuwa, idan har ka ji wata magana ta yi maka nauyi a cikin kanka, to dalili ne akan bai dace da kai ka saurari karatun ba. Idan kuwa har ka ji karatun yana shigar maka sa'igan lisharibina, kana haɗiyar karatun yana zuƙulƙuluwa daidai wa daida, to yana nufin wannan karatun irin naku ne na ɗaliban ilimi. Shi yasa za ka ji a cikin muƙaddimar nan, ran nan na fara wasu maganganu ina kiran sunan wasu mutane waɗanda na yi alkawari ma sai an zo wata gaba wadda za a sake samun khutbatul haja a inda zan sake tattauna ire-iren waɗannan maganganu. So da haka wannan karatun na ɗaliban ilimi ne, ba masu saurare ba, ba waɗanda za su sa a cikin handset ɗinsu suna ainihin tafiya su ji rabi su bar rabi, ko kuma waɗanda yake ba su ƙware ba su shiga cikin harkar ilimi ba. To kai kuma ɗalibin ilimi da aka ce wannan karatun naka ne, to ya rage maka ka tsaya kai nazari, sai ka ba karatun matuƙar muhimmanci. Ba don komi ba, saboda in an ce ba kuma irin na suwana ba ne, irin naku ne, to kai kuma baka ɗauke shi da muhimmanci ba, to kaga an yi biyu babu kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kamar yadda na ce, insha Allahu ta'ala, wannan kaset ɗin lambar shi ita ce number 1. Amma jeren giyar karatuttuka na kasusuwan muƙaddima, to wannan ainihin mune mishi lamba da A da B. Kuma ina fatan kowane ɗalibi ya rinka sanya kwanan wata na musulunci da na bature da rana da lambar kaset akan duk inda za a tashi, ya samu fensir, in ma ya sa da biro, ai littafin shi ne, bai munana ba. Ba.
Ba don komai ba, domin wannan zai taimake ka wajen sajjala irin yadda tsarin karatun yake. Haka ɗaliban farko suke yi tun da daga cikin ɗaliban salaf, haka kuma ake yi har a karatun soro. Za ga mutum ya zo sai ya sa darsu, wato ga inda darasi yau aka tashi, ko ga inda darsun ya kwana, kaga ya sa alama ko makamantan haka, ko ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da yake zamani ne, kai sai ka rinka hada da kwanan wata, domin malaman hadisi ma suna faɗin kwanan wata, suna faɗin shekaru, wani lokacin har suna bayyana masallacin da anguwar da nahiyar inda aka yi wannan. In kana karanta cikin littafan isnadodi na riwayoyi, za ka rinka ganin ainihin haka. Al'imamul Allama As-Silafi, ba Salafi ba, As-Silafi, yana ɗaya daga cikin waɗanda sun yawaita haka a cikin littattafan shi. Daga ciki wanda nake iya tunawa, littafin shi mai suna At-Tuyurat, ya yawaita irin yin wannan haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Tafsiri da nake na Alkur'ani na gaba ɗaya, wanda nake sawa a loudspeaker muna yi ana ja mini baki, wannan tafsirin na yi mishi take da Alkur'ani Mu'ujizar Mu'ujizoji. To shi kuwa wannan tafsirin da nake yi, wanda yake tafsiri ne almawdu'i, wato tafsiri ne na ayoyin da suka shafi tauhidi, to taken da ne mishi shine Alƙur'ani Littafin Shirya. Alƙur'ani Littafin Shirya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Alhamdulillahi alwahid ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو رب العرش الكريم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ذو الخلق العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Alhamdulillahi alwahid ahad. Godiya ta tabbata ga Allah alwahid, guda, al-ahad, wanda yake ɗaya. Alwahid yana iya ɗaukar guda na farko, wato na ɗaya. Al-ahad yana ɗaukar ƙwaya ɗaya. Ma'ana alhamdulillahi alwahid, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine ɗaya na farko, al-ahad, guda wanda babu irin shi, alfardi samad, shi kaɗai wanda ake nufi da buƙata. Waɗannan kalmomi alwahid, al'ahad, alfard, zaka ga kamar a larabce sun zo da ma'ana ɗaya, amma a aƙidance kowanne yana ɗaukar ma'anar shi daban-daban. Tare da cewa alfard ba suna ne daga cikin sunayen Allah ba, amma ya fi kusa da ma'anar al'ahad. Don haka godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine na ɗaya, shine na farko, babu wanda ya rigaye shi. Kaga a nan kenan ma'anar ta kusa ɗaya da al'awwalu. Al'ahad, guda wanda babu irin shi. Alfard, makaɗaici. As-samad, wanda ake nufin shi da buƙata shi kaɗai. Abin da yake nufi da as-samad shine wanda ko da kafiri ne kai, Allah ya kiyaye, in ka zo ka samu kanka cikin ciwon kai kana ɓololo, to kana gabatar da buƙatar ka ne gare shi, wato kana da buƙata a wurin shi ko da baka san haka ba. Allazi lam yalid wa lam yulad.
Malam, wajen alhamdulillah ɗin kuskuren bugu ne na wajen.
Da aka yi mai?
Allah ya sa alifun.
Eh, a kuskuren bugu ne kawai wannan alifin din, ba alhamdu Allahi ba ne, alhamdulillahi ne. Ina fata an gane, sai ku ciccire alif din, kowa ya ciccire alif din. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ina fata an gane.
Ba alhamdu Allahi ba ne. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar littafi in ya kasance a bugun farko ne. Duk iya yadda kuka yi ƙoƙari, in ba kun kai matuƙa ba, yana da wahala ba a sami ire-iren waɗannan abubuwan ba. Abin da bai kamata a ce ba ku riske shi ba, sai ku ga ya faru. As-samad, wanda ake nufi da buƙata, wato duk wanda ka ji yana da buƙata ko to a wurin Allah yake da ita, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko Allah yake kai bukatan ko ba shi ba, domin Allah ne kaɗai ke biyan bukatu. Allazi lam yalid wa lam yulad, wanda ba haifa yi ba, wa lam yulad, shi kuma wato bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani wanda yake tamka da shi, babu wani wanda yake daidai da shi ko tsaren shi ko irin shi. Ashhadu an la annahu Allahu, ashhadu annahu Allahu alladhi la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ina shaidawa shine Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, ubangijin al'arshi babba, ma'ana al'arshin nan wadda take babba. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon shi ne. Zul khuluqil azim, wanda yake da kyawawan ɗabi'u na girma da mutunci. Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai daɗin tsira ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammadin, Allah kai daɗin tsira ga mutan gidan Annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai daɗin tsira ga ainihin Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kamar kuma yadda kai tsira ga mutanen gidan Ibrahim, fil alamina, a wannan rayuwa ta ainihin wato duniya ko a cikin wannan halittu, innaka hamidun majid. Allah kai hamidun mai godiya ne, majidun mai girmamawa ne. Ko innaka hamidun, Allah kai abin yabawa ne, majidun kuma abin girmamawa ne. Amma ba'ad, to bayan haka, kamar yadda na fara muku tambihi da yake mun rarraba karatuttukan daban-daban, ba a cewa wa ba'ad. Na gaya muku duk subul da bakan da muke yi ya same mu ne sakamakon zamanmu da 'yan bid'a waɗanda ba su da istiqama ala sunna. Don haka amma ba'adu ita ce sunna, wa ba'adu bid'a ce, thumma amma ba'adu ita ma bid'a ce. Saboda haka sai ku kiyaye, domin ita lafazin amma ba'adu an ruwaito ta ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a matsayin sunnanci ne a faɗe ta yadda take. A ƙarƙashin haka ba daidai ba ne ka ƙara ka ce summa amma ba'adu, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne kuma ka rage ka ce wa ba'adu, ba daidai ba ne. Da haka Imam Bukhari ya kulla mata babu, ya ce babu amma ba'adu, babin amma ba'adu, ita kanta amma ba'adu din a ruwaice ta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ku karanta sharhin Sunanin Nasa'i, Zakhiratul Uqba, Malam Muhammad ibn Ali Adam a cikin mujalladin farko ya tsaya ya tattauna wannan matsala ƙwarai da gaske. Haka a kiyaye jama'a. Da wannan ne zan ja hankalin ustazai, musamman 'yan cikin garin Kaduna, suna da yawan karambanin tsiya wajen canza lafuza na shari'a da ƙoƙarin sun iya larabci, sun manta cewa Annabi ya fi kowa iya larabci. Abinda Annabi ya zo da shi shi kenan za a tsaya a kai, ba za a ƙara ba. Amma ka tafi can, in ka je ka ƙware da larabcinka, in gwalangwancinka da duk abin ka ya tashi, ka je ka yi, amma kar kai tampering, kar ka ƙara, kar ka rage, kar ka sauya, kar ka rikita wa abin da Annabi ya zo da shi. Jazakallahu khairan, sai ka ji wani ya ce jazakar Rahman. Wannan bid'a ce. Jazakallahu khairan lafazi ne tauqifi. Man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi thana. To bai halatta ka canza Annabi jazakallahu khairan Annabi ya ce, kai kuma ka zo ka ce jazakar Rahman ko juzita khairan. Duk wannan karambani ne na ustazai, wai sun iya larabci, to sun ɓace ne.
Domin sun kauce daga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai ire-iren waɗannan da dama, jama'a. Ina fata an gane. Idan kana sauraron mutane, za ka rinka ji a sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu." Faɗin ta'ala ɗin biɗa ne, domin lafazin sallama tauƙifi ne. Ina fata an gane. To haka fa sai ka zaurara ka ga yaya rayuwarka take wajen lafazan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bara'u dan Azib, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi, Annabi ya koyar da shi addu'ar kwanciya bacci. Da ya gama sai ya ce, "Karanta mini in ji." Da ya zo karanta sai ya ce, "Amantu bi rasulika alladhi arsalta." Annabi ya ce, "A'a, ce maka ne amantu bi nabiyyika alladhi arsalta." Tare da cewa rasulika alladhi ya fi munasaba da arsalta, amma sai ce, "Ni ban ce maka haka ba." So ba a yi wa Annabi zangayi a canza mishi ko a ƙara mishi ko a rage mishi ko wani abu makamancin haka. Saboda haka nasiha ta ga dukkan al'umman musulmi, musamman ustazai masu koyon larabci, sannan nasiha ta ina wajjahantar da ita musamman ga ɗaliban ilimi a Kaduna, su ji tsoron Allah. Duk iya larabcinka, idan ka zo kan abin da ya zo daga Allah ko daga Annabi, ka haƙura ka tsaya a nan. Jama'a, mun fahimci wannan? Dan kakka ce jazakar Rahman ko insha Rahman ko insha Alqadir, wala duk kayi karambani. Insha Allah haka, saboda lafazi ne tauƙifi, ya zo ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Don haka ba a cuɗanya shi da wani, ba a alteration, ba a polluting ɗin shi, ba a gurɓata shi, ba a sauya shi, ba a corrupting ɗin shi, a je a a'a, a faɗe shi yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala hadha nabiyuna sallallahu alaihi wa alihi sallama wasalafu salih. Annabi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa, akan haka suka tsaya. Wai kai ya gaya maka jazakar Rahmanu tana ɗaukar ma'anar jazakallahu ma? Wa ya gaya maka? Da Allahu da Ar-Rahman, kana jin duk inda Allahu ta shiga Ar-Rahmanu za ta iya shiga? Kuskure ne. Shi wanda ya ce man kala jazakallahu khairan faqad balagha fi thana, shi ya zo maka da sunan Ar-Rahman, me yasa bai faɗi ba? Ka tsaya abin da ya faɗa maka ba. In ba ka ba, muna tsoron nan gaba saboda iya larabci kada wani ya zo ya ce bismillahil qadiril ghafur, ya ce ai alqadiru al-ghafur din sunan Allah ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka ku kiyaye wannan da kyau. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu dhul khuluqil azim. Kuma na shaida lallai Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne mai ɗabi'u manya-manya na girma da mutunci. Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai daɗin tsira ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammadin, kai daɗin tsira ga mutanen gidan Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama yadda kai daɗin tsira ko kai tsira ga Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kamar yadda kai tsira ga mutan gidan Ibrahim, fil alamina, a ainihin wato cikin halittu, innaka hamidun majid, Allah kai abin yabawa ne kuma abin girmamawa ne. Haka wajen salati kaka ƙara da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Haka nan a wajen addu'a wajen ƙarshen kiran sallah kar ka ƙara, ku kiyaye. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sai ka tsaya a nan. Kar ka shigo da Allahumma salli, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila والدرجة الرفيعة من الجنة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Wannan ƙari ne tsakanin riwayoyi da'ifai waɗanda ba su inganta ba a cikin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi da kuma ƙarin 'yan gidajen rediyo na Saudi Arabia. Ina fata an gane. Ad-darajatu rafi'a, wannan bai tabbata ba. To min aljanna, 'yan gidan rediyo su ma sai suka ƙara. Saboda haka an gurɓatar da addu'ar.
Amma ba'ad, bayan haka, fa yaqulu al-abdu al-faqir ila rahmati rabbih al-kabir al-muta'ali. Bawa mai buƙata zuwa ga rahamar Ubangijin shi babba kuma mabunƙashi wanda ya isa. Wannan bawa sunan shi Muhammadun Taqiyuddin ibn Abdulkadir Hilali. Asalin sunan shi Muhammadun Taqi, haka baban shi ya sa mai. Amma da ya tafi yana lecturing a India, sai suka koma suna ce mai Muhammad Taqiyuddin, amma asalin sunan shi Muhammadun Taqi. An fahimta jama'a? Kuma mahaifin shi ya ce ya sanya mai wannan sunan ne saboda ya yi mafarki cewa za ka haifi ɗan, ka haifi ɗan ka sa mai suna kaza. Za mu zo mu ji da kanshi shi ya faɗi haka. An fahimta jama'a? A cikin tarihin shi da za mu zo mu karanta a cikin ainihin muƙaddima. To sunan shi dai Muhammadun Taqiyuddin ibnu Abdul Qadir Hilali. Waɗannan sunaye malaman salaf sun yi inkarin su: Taqiyuddin, Shamsuddin, Kamaruddin, Badruddin, Muhyiddin da sauransu, sun yi inkarinsu. Ko Dan Fodiyo a cikin littafin Ihya'us Sunna tattauna magana dangane da rashin halaccinsu. Littafin Tambihul Ghafilin an A'malil Halikina, ba Tambihul Ghafilin wannan rudadde na masu wa'azin Najeriya ba, wani littafi ne sahihi, Tambihul Ghafilin an A'malil Alhalikina da sauransu. Wani malami ya zauna ya rubuta shi. Sun ka kawo waɗannan maganganu cewa gaskiya waɗannan sunaye ba su dace ba. Amma abin mamaki, hatta malaman da suka ce wannan bai dace ba kuma su ma da suka rasu sai aka dawo ana faɗa musu. Na daga ciki akwai shi kanshi Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya ya yi inkarin irin waɗannan, amma shi kanshi Taqiyuddini suke ce mishi. Ibnu Qayyim yana daga cikin waɗanda suka yi inkari, shi kan Shamsuddini suke ce mishi. To kun ga sai mu yi ƙoƙarin mu kiyaye waɗannan abubuwa. Gyaran fa squarely sai kowa ya yadda akwai kuskure, har mu ɗin, har ni ɗin, har ku ɗin, har kowa. Kar mu ɗauka cewa mu cikakku ne, kar mu ɗauka tsararru ne. Alkamalu lillah wal ismatu lillah, a wal isma inda Allah. To in kun fahimci haka, to mu kanmu wallahi sai mun rinka taka tsantsan. Jama'a, an fahimta? Malam Muhammad Taqiyuddin dan Abdulkadir Al-Hilali, za mu je dangantuwar shi zuwa ga ainihin wato Hilali kenan, gidansu ɗaya da su Sufiyani ibn Uyayna ko Sufiyani Thauri, shine ɗayan su Hilali. Haka wannan Salim ibn Eid Al-Hilali, duk gidansu ɗaya. Irin waɗannan nisbar sai mun zo inda za mu yi karatun tarihin shi, zan ɗauko muku littattafan ansab, gaya muku yadda tarihin yake. Kamar Samir nake tambayar shi, Ibnu Amin Az-Zuhairi, waɗannan Zuhaira? Ya ce waɗannan da ka sani, waɗannan da ka sani na cikin Kitabul Ansab, gidanmu ɗaya da su. Ya kai ka san haka? Sai dafa ne ce, kai kana da tambaya. Sai na ce ai irin Abu Huraira ne. Sai dariya, ya ce baban shi ne ya gaya mishi su Zuhairawa ne. Allahu akbar. Jama'a, kun ji wannan? Afa Allahu anhu, Allah maɗaukakin sarki mai afuwa. Wa waffaqahu lil amali salih al mutawali, sannan Allah ya datar da shi zuwa ga aiki na gari wani bayan wani, daga ya gama wannan ya ci gaba da wannan. Ina fata an gane. Ya kama sajja'a ne da can almuta'ali. Khatara bi bali منذ مدة أن أؤلف كتابا لنفسي ولمن شاء الله بعدي. Malam ya ce tunanina ya ƙyanƙyasa mini tsawon lokaci cewa in rubuta wa kaina wani littafi da kuma duk wanda Allah ya nufi littafin ya amfana bayana. Ashrahu fihi anwa at-tauhid al-arba'a, wanda a cikin wannan littafi zan yi sharhin nau'ukan tauhidi guda huɗu, allati awwaluha, waɗanda na farko daga cikin hudun, tauhidin rububiyya, wa thaniha tauhidul ibada, wa thalithuha tauhidul ittiba', wa rabi'uha tauhidul asma'i was sifat. Mu koma ga lamba nan ɗaya da ya aje a can da ya ce ashrahu fihi anwa' at-tauhid al-arba'a, domin in rubuta littafin nan in yi sharhin nau'ukan tauhidin nan guda huɗu. Gashi shi da kanshi yake cewa anwa'u tauhidi fil haqiqati thalatha.
A ƙashin gaskiya nau'ukan tauhidi guda uku ne. Li'anna thalitha, domin shi na uku ɗin, wa huwa littiba. Na uku ɗin da za mu ji ya kawo a nan ko shine me? Tajridul mutaba'a, tauhidul mutaba'a lil kitabi was sunna, tauhidul mutaba'a lin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace a ƙashin gaskiya dakhilun fi thani, ya shiga cikin na biyu ɗin, shine mai tauhidul ibada, domin biyayya ibada ce. To Allah ya bautar da mu a cikin bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kana son Allah ya soka, to ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To biyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama dakhilatun fi an-naw'i ath-thani min al-anwa'i ath-thalatha al-murattaba huna. Amma sai malam ya ware ta. Me yasa? Sai ce walakinnani ja'altuhu qisman li kathrati khilaf al-muqallidin lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace sai dai na ware ta, ita ma na mai da ita kashi mai zaman kanta, saboda yawan saɓani da ake samu daga muƙallidai daga abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ka ce wa mutum, me yasa baka jilsatul istiraha? Sai ce mai kaya a mazhabin mu ba a yi. To manzon Allah ya yi. Sai ce a to ai imamin mu ya san da ita, tunda bai ɗauka ba ni ma ba zan ɗauka ba. Ba za ka bi manzon Allah ba. In ka matsa malami ne, sai ce maka to ai mustahabbi ce, dan me za ka matsa mini ne? Yanzu ya sha alwashin ba zai bi ba. An fahimta jama'a? Kamar yadda kuka ji nake rera waƙoƙin nan haka, wani yana cewa ana hambali, ni ba hambale ne, wa wasiyati linnasi an yatahambalu, kuma wasiyata ga mutane duk su zama hambalawa. Insha Allah yau duk zan kawo waɗannan a wurin ainihin karatun sharhu sunna insha Allah. Za ka ji tsabar taƙalidanci ya kai har wai wasiya mutum yake yi, ni ba hambale ne, kuma wallahi wasiyata ga mutane suna son zaman lafiya shine su bi hambaliya. Maliki shi ma haka yake gani, Hanafi shi ma haka yake gani, Shafi'i shi ma haka yake gani. To inda bala'in taƙalidanci da ya fi yawa dama shine wurin Ahnaf, sannan sai Malikiya. Akwai sassaucin taƙalidanci a Hanabila da Shafi'iyya. Wallahu ta'ala a'lam. Manyan malamai masana sun ce saboda waɗannan limamai na mazhabin nasu su ne suka zo daga baya-bayan waɗancan guda biyu, Maliki da Shafi'i da Abu Hanifa, sannan suna da yawan nassoshi, don haka ba su cika tafri'i ba, ba su cika rassantar da magana ba, ma'ana ba su da yawan furu'a zanniya kamar yadda Ahnaf suke da shi da kamar yadda Malikiya suke da shi. Ba ƙashin gaskiya saboda Allah, wannan magana da malam ya kamata kowanne ya bata kula. Tauhidi nau'i uku ne: tauhidin rububiyya, tauhidul ibada ko uluhiyya, sai tauhidul asma'i wa sifat. Malam sai mai da su nau'i huɗu. Me yasa? Saboda muƙallidai suna yawan sabawa abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa to ai kamar yadda yake wajibi a bauta wa Allah shi kadai, haka yake wajibi a bi manzon Allah shi kadai. Idan kai shirka wajen bautar Allah ko wajen rububiyya shi ko wajen asma wa sifat, ka warware la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Idan kai shirka wajen biyayyar manzan Allah, ka bi wani kamar yadda ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka sani ita ma Muhammadu Rasulullah wahdahu la sharika lahu ce, amma ba sai an yi itinabinta ba, sai an maimaita ta a wurin Muhammadu Rasulullah ba. Kenan da takadirin shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Muhammadu Rasulullah wahdahu la sharika la. La ilaha illallah wahdahu la sharika la fi rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Idan ka wahada Allah a waɗannan wuraren uku ko, to kowace nahiya ka wahada Allah.
Idan shirka ta shigo maka cikin ɗaya daga cikin waɗannan, to kowace nahiya kuma ma shirka za ta iya faruwa. Ku karanta farko-farkon littafin Taisirul Aziz Hamid, Malam Suleiman ko Malam Suleiman dan Abdullahi dan Abdulwahab ya tsaya tattauna wannan matsala ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda tauhidi yake shiga ka ɗayanta Allah wajen rububiyya, haka kuma shirka ke shigowa wajen rububiyya. Tauhidi yake shiga wajen ibada, haka shirka take shiga wajen ibada. Ka sani haka wajen al'asma wa sifat kake kaɗaita Allah, haka kuma shirka take shigowa. To haka sai kuma ka koma ka karanta Sharhul Aqidatu Tahawiyya, al-Imam Ibn Abil Izzi al-Hanafi, shi kuma ya tabbatar da kamar yadda shirka take shiga cikin waɗancan nau'uka na tauhidi, to haka kuma shirka take shiga cikin risala da kai ce ka yi imani da ita. Sai zama kuma wane ya faɗa maka, wane ya baka umarni, shi ma ka ɗauka ka bi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta maka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ha? Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Laitani, ya laitani, laitani lam attakhidh fulanan khalila. Laqad adallani an dhikri lamma ja'ani ba'da idh ja'ani. Yanzu waɗannan jimilla ayoyi guda biyu ko uku suna ƙara tabbatar da nadama ga duk wanda ya ɗauki wani ya haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da wajibi ahli sunna su ba da muhimmanci a kan shi. Domin yanzu an taso 'yan ɗariƙa gaba da magana akan shirka, sun yi durƙuso, shirka sun yi kaza, shirka sun yi kaza, sai ka ji shi wanda yake wa'azin kuma yana cikin wa'azin da za a yi mai fatawa, ala gafata malam, wane ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, shine walan wane ya mayar, ina matsayin wannan magana? Sai ya ce abin ya tabbata hadisi sahihi, yana nan cikin Sahih Muslim da sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Shikenan, shikenan, ya tabbata annabi ya yi haka, yi haka, Abubakar ya hukunci haka, Umar ya hukunci. To amma daga baya Sayyidina Umar ya ga yanayi, ya zo ya fatawa. Fatawar Umar bata canza hukuncin annabi ba, ko da an karɓe ta an yi aiki da ita. Balle sahabban ma tawaye suka yi mata, suka ce ba su yadda ba. To amma ana kawo haka kuma sai a faɗa a'a, to wallahi wannan ba zai yi ba, bayan ga abin da malamai suka ce saki uku ɗin, to wallahi wannan zaman wajoko ne, wallahi wannan karuwanci ake ɗaurewa gindi, wallahi wannan kaza. Sai kuma ya hau faɗa. Me yasa ba zai tabbatar da wannan ɗayan bin manzan Allah ba? Yanzu kuma sai dawo, to ai abin da sahabbai suka yi, ai annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Ka ji sakarci, kai da kanka ka ce annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Yanzu ya halatta maka kai hujja da wannan hadisin a buge magana annabi, a tsallake khulafa'ir rashidin a dawo kansu, in dai da wannan hadisin ne hujjarka? To kun ga kenan dole ne mu da ke da'awa zuwa ga manhajin salaf mu ba da muhimmanci game da wannan nau'in na tauhidi, domin mafi yawancin ahli sunna a Najeriya muƙallidai ne. Ku kiyaye wannan, mafi yawancin ahli sunna a Najeriya muƙallidai ne, in ma suna ta ƙalidanci ga littafan fiƙihu ko malaman fiƙihu, tare da cewa babu waɗanda suka watsar da karatun littafan fiƙihu a Najeriya irin ahli sunna. In ma suna ta ƙalidanci da wasu malamansu ko shugabannin ƙungiyarsu, wannan shine ta ƙalidancin da ya fi yawa. To dole ne mu ahli sunna mu ba da muhimmanci game da me? Game da tauhidi na risala. Shi yasa Ibnu Abil Izzi Alhanafi alƙalamin shi bai yi jinkiri ba, bai kafe ba, ya ce kamar yadda yake wajibi ne mu ɗayanta Allah a wajen bauta, haka yake wajibi mu ɗayanta manzon Allah a wajen risala da ittiba. Manzon Allah wahdahu la sharika lahu fir risalati, shi kaɗai Allah ya aiko a wannan al'umma.
In ka bi Annabi Musa a wannan zamanin, ka zama arne. In ka bi Annabi Isa, ka zama arne. In ka ɗauki Attaura kai hukunci da ita ga Ƙur'ani, ka zama kafiri. Sai dai Ƙur'ani, sai sunna. Manzan Allah ya miƙe cikin sahabbai lokacin da Annabi Umar, Sayyidina Umar ya zo da takarda Attaura, yana cewa kaga abin da ke cikin littafinmu ya yi daidai da abin da ke cikin littafinsu. Ku dubi wannan abin, shine fa yanzu muke yi. Sai a je a ɗauko Bible, sai a ce kun ga ya ma yi daidai. Wannan abin aka yi a gaban Annabi, kishi ya kama shi. Manzon Allah ya ce, "Alam atikum biha bayda naqiyya?" Shari'ar musulunci ban zo muku da ita faraƙar ba? Faraƙar ban zo muku da ita ba? Ana hazzukum min al-anbiya wa antum hazzi min al-umam. Daga cikin annabawa ni ne kawai rabanku. Musa ba naku ba ne, Isa ba naku ba ne. Daga cikin al'umma, al'umma Annabi Shu'aibu ba ta bace, al'umma Annabi Musa ba ta bace, al'umma Annabi Musa ba ta bace, al'umma ta ku ne. Don haka ku tsaya a kaina, in tsaya a kanku. Duk wannan yana tabbatar da tauhidi na mai na risala da tauhidi na ittiba. Ji wasiyar da jan kunnen da Abubakar yake Umar lokacin da ake sulhin Hudaybiya. Idan Umar ya tsalle, "Alasta Rasulallah, alasna muslimin, alaisu mushrikin?" Sai Umar, Abubakar ya ce mishi, "Kai ka natsu, shine manzan Allah." Ma'ana duk wannan abin da kwakwalwarka take buga maka, alasta, alasta, alasna, alas, duk wannan rudani ne. Wannan manzan Allah ne. Idan yau ya zo ya ce a kalli yamma a yi sallah, ana kallon gabas, ba ruwanka. Shi yasa ba a taɓa samun mutumin da rana ta fito ta faɗa kan shi irin Abubakar ban dai ba annabi ba ne. Sanda Annabi ya waye gari ya Isra'i da Mi'raji, wasu musulmi suna ji fiye da su 70 suka yi ridda, suka zama arna, suka zama kafirai, suka ce gaskiya ya shararo ta. A daren jiya a ce an je birnin Kudus an da hadda sama bakwai, kai wallahi ƙarya ne addinin. Ridda suka yi. Imam Ahmad ya ruwaito a cikin littafin shi Al-Musnad da isnadi sahihi. Abu Bakrin da aka je aka faɗa mishi, to abokin naka fa ya ce jiya da daddare ga abin da aka yi, ce in dai ya faɗa, in dai ya faɗa gaskiya ne, ce zan iya gaskata shi a mafi ƙarancin lokaci fiye da haka ma. Menene mahallin shahid? Sai ce dan na yadda shi manzan Allah ne. Kenan daga ran da ka yadda shi manzan Allah ne, daga ran nan matsala ta ƙare, ba abin da zai kawo kuma ka ce. Saboda haka waɗannan maganganun yau duk zan yi su da gobe insha Allahu ta'ala a wurin karatun Sharhu Sunna, dan kada mutane su ɗauke mu 'yan iska ne kawai, 'yan Arabiya. Za mu zo mu sauke musu littafi ne da Larabci kawai, mu karanta Larabci, mu yi li'irabin banza, Sibawaihi ya tsine mana albarka da Kisa'i. Wallahi al'azimi ba za mu yi haka ba ko ɗaya. Za mu ba ruwanmu ma da wani gwalangwan san Larabci. Me manzan Allah ya faɗi, mun fahimci asalin Larabcin na gaskiya, eh, kawai saƙon ya isa. Eh, ran da muka shiga ajin nahau ko balaga a yi wannan hayaniyar Larabcin. Yanzu manzan Allah ya ce a yi, eh, to jama'a gobe za a fara, jibi za a fara, lokaci kaza ya zo za a fara. Wallahi shine manufar. Amma wannan malamin Bagawi, ai Bagawi na lahira, in ma ya maka Allah ya isa sai ta kama ka. Ma'ana yi wannan wahala kai kuma kawai ka karanta, sai rudani, sai kabbara, goban aiki ya zo kuma sai a ci gaba da yin kamara ainan nasa, kamara ainal juhal, kamara ainal muqallidi. Mun ci amanar Bagawi, mun ci amanar sunnar manzan Allah, kuma mun ci amanar kanmu. Kai gwamma mu je mu zama yan disco fa. Dan wallahi kana ahli sunna baka aiki da sunna ko, wallahi niga dan iska da ke yawon gantali yana shaye-shaye da zina, wallahi ya fi ka morewa. Dan shi yana yin abin da yake so kuma yana biyan buƙatar shi. Kai ko munafikin Allah kake, kana wahalar da kanka kuma wahalar ba ta da amfani. Saboda haka jama'a ku kiyaye. Wallahi alazim, wannan maganar da mala yake da yake cewa walakinnani ja'altuhu qisman li kathrati khilaf al-muqallidina lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama. A wannan magana wallahi tana da matuƙar muhimmanci, kowa ya natsu da kyau ya fahimce ta. Malam ya yarda cewa aqsamu tauhid al-thalatha, amma fazadar rabi'. Me yasa ya ce? Saboda yawan yadda masu takalidanci suke saba mishi. Bari in gaya muku, Duk baƙin jinin da Malam Abubakar Gumi ya yi ko kaf akan tauhidi ne na me? Na rububiyya da ibada da al'asma'u was sifat. Ni kuma Albani duk baƙin jinin da ne akan tauhidul ittiba'i ne. Ashe wannan tauhidin ya kamata a abin nan. Yara nawa aka haifa a nan Zaria ko a wasu garuruka haka siddan aka saka musu ƙin Albani? Aka ce me dalili, sai a ce shi fa ya ce kaza. Aure na je nema, uban yana dardar, ni kuma na ce zan janye, sai uwar ita ba ta so in janye, tana lallashi na, sai ta tafi wurin wani dattijo cikin gigga ne na Izala a garin nan fa. Da ta je kawai tana roƙon shi, don Allah ka je ka lallashi mijina, Malam Albani ya ce tunda zai janye, ban son ya janye, don Allah ka je ka lallashe shi ya amsa a daidaita ya aure. Me ya buɗe baki ya ce? Jigo ne daga cikin sanadidu Izala. Me ya buɗe baki ya ce? Sai ce to ai mu ma goyi bayan a ba Malam Albani ya bayan ya kawo jalsatul istiraha. Ta ce min sai ta taso. Na ce a ya kika taso? Ta ce to ai soko ne. Ta ce wallahi kalmar ta ce sai na ji soko ne. Na ce to baki ce komai ba? Ta ce a'a, abin da na ce mai sai na ce to ai ita ma yar taku da zai aura ita ma tana yi, ba sai ku haɗa su su je can su karata ba? To ka gani, to yanzu ita wannan yar boko ce. Shi kuma yanzu wancan saboda girman shi da gemun shi da gudunmawar shi a cikin ahlus sunna, har ana ganin ya kai a mai da shi wani jigo cikin tafiyar. Amma ka ji menene dalilin shi da ba zai wa uban yar magana ba? Saboda shi wannan mai neman auren fa ya kawo jalsatul istiraha. To shi jahili ne muƙallidi, amma malamai ne suka yi poisoning mind din shi, malamai suka yi mai wannan allurar ta ƙiyayya. Haka aka haifi 'ya'ya a garin nan, yau wani shekarar shi 30 ba ya ƙauna Albani. In ka ce me yasa, sai ce to ai shi ya kawo ruƙuya, shi ya ce a rinka magana da aljanu. Kuma yanzu haka a gidansu din ana yi, amma duk da ana yi to amma shi na Albani ba a yafe mai ba. Tun da dai shi ya kawo, to wallahi ba a yafe mai ba. Yanzu kowa yana yin ruƙuya, da ɗan Izala da ɗan kowa yanzu yana ruƙuya, ba wanda yake inkarinta. Har Izala gabas da yamma kowa yana yin ruƙuya, ba wanda yake inkarinta. Har ruƙuya shirkiya ana yi, ba wanda ke inkari, sai dai maka munafunci. Ok, to amma har yanzu shi kuma Albani yana nan da laifin, to ai shi ya kawo. Saboda me? Ya kira lacca ya ce a zo a wayewa da mutane kai su gane tauhidul ittiba'i din nake muku sharhi, shine ya ja min nawa bakin jinin. In ka koma wurin yan ɗariƙa, na shiga cikin riga Abubakar Gumi, ma na yi bakin jini akan tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i wa sifat. Amma bakin jinin Abubakar Gumi ne muka bi, mun taki sawun Abubakar Gumi. Amma tauhidul ittiba'i fa, duk abin da ake rikici da mu, da duk wani malami da zai ce shi ahlus sunna ne, da duk wani wanda zai ce shi salafi ne, in ka tashi sai ka ji ya ce to shi Albani fa ya ce a rinka yin sallar Juma'a ƙarfe 9. To shi Albani fa shine ya kawo ajinu, shi Albani shi ya kawo jilsatul istiraha. Kai kana da digiri din daga Jami'ar Islamiyya ta Madina? Kai kana da digiri daga Jami'ar Azhar, amma har yanzu karatunka bai kai maka ka gane cewa ba Albani ne ka ba, daga Annabi ne. Sai ce to amma ko daga Annabi ne, tunda mutane ba sa so, to ai mutane ba sa yi, to ai mutane ba su saba ba, to ai wannan rikici ne, ai wannan kirkirowa ne, to ai kaza. Shine shirka ce, mushriki ne kai, arne ne kai game da tauhidul ittiba. Ka kafircewa tauhidul ittiba. Mahallin shahid shine wannan abin da Albanin ya faɗi akwai shi daga Annabi, shikenan. Saboda haka ina so ku gane muhimmancin abin da Malam Taqiyuddin yayi, kuma wannan ya fara alamta muku ɗaya daga cikin dalilin da yasa na sa muku karatun wannan littafin kenan. Shine malamin yana dubo kwanoni waɗanda wasu direbobin karatu da rubutu suka shanye su ko, shi kuma sai ya ce a wannan kwana dole sai an shata, ba za a kau da kai ba. Yanzu irin wannan kwanar ko na gaya muku ba a taɓa ta, saboda in aka taɓo ta, hatta waɗanda suka dawo suka ce yanzu sun dawo a cikin ƙungiyarsu sunna kaɗai za su yi, wallahi tallahi sunna ta manhajin salaf, da ka zauna da su an kawo kaza, sai ka ji mutum ya ce kai to amma kuma wannan ai zai kawo mana rudani.
Ƙarya kake, mushriki ne kai, baka da tauhidi na ittiba. Ba wata sunna ta manzan Allah ƙwaya ɗaya wadda za ta kawo ruɗani. Don haka tauhidul ittiba bai gaza muhimmancin tauhidul asma'i wa sifat ko tauhidul rububiyya ko tauhidul ibada, bai gaza ba. Hasali ma, idan ka kafirce wannan tauhidin, ba za ka kai zuwa ga waɗancan ba, domin ranar farko wanda zai kawo maka saƙo abu shine manzon Allah. To idan har zai kawo maka kuma wani ya kawo maka, ko kuma kana waigen wani abu, to mushriki ne kai, ba za ka yarda da sauran nau'ukan ba. Na haka walillahi darrul hilali wa alallahi shukruhu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Malam yake cewa: أشرح فيه أنواع التوحيد الأربعة التي أولها توحيد الربوبية، وثانيها توحيد العبادة، وثالثها توحيد الاتباع، ورابعها توحيد الأسماء والصفات. Malam ya ce a cikin wannan littafi zan yi sharhin nau'ukan tauhidi guda huɗu, wanda su ne tauhidin rububiyya da tauhidul ibada da kuma tauhidi na ittiba, wato a kaɗaita bin annabi, shi kaɗai ake bi, ko Abubakar ba za a bi ba, ko Umar ba za a bi ba, in annabi yana da ta cewa. Amma aka zo wani babi ba a samu magana annabi ba, to sai a ce aina khulafa'ur rashid, aina fatawahum, aina kaza. Ko kun fahimta jama'a? Wannan shine adalci, amma ba a ƙetare annabi ba. Shi yasa kaga Abdullahi dan Umar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fahimci wannan tauhidi. Wallahi jama'a, har uban shi ne wa istidraki. Jama'a, kun fahimta? Aka taho, magana ta taho, Sayyidina Abdullahi dan Umar yana wa'azi dangane da me? Aikin hajji, tamattu'i. Sai wani ya ce, to amma ai babanka Umar, ai shi baya umarni da tamattu'i, yana umarni ne da ifradi. Sai Umar ya ce, kai Abdullahi ibn Umar, manzan Allah za ka bi ko ubana? Ku ji, manzan Allah za ka bi ko ubana? Sai ce a manzan Allah. Sai ce, tashi ka bani wuri. Sai kore shi. Ha, ya ce manzan Allah ma, me ya fusatar da shi tun farko? Kai a ce maka manzan Allah ya ce, kana cewa ubana? Sai daka mishi tsawa, ya ce tashi ka bani wuri, ya kore shi. Ya dawo fa ya ce manzan Allah zan bi, amma ya ce tashi ka bani wuri, saboda ya gurɓata tunani tun farko da aka ce manzan Allah ya ce. Atmosphere ɗin ta lalace tunda kuma aka kawo maganar wani. Don manzan Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake da authority akan ba da umarni cikin mutane. Duk wanda ka gwama, to kayi shirka. Wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar sahihi ne, na nan a cikin littafin Sunan Tirmidhi. Karanta muqaddimar Sifatu Sala, ya kawo a sabon bugu. Da wannan zaka gane ashe abin ba na wasa ba ne. Abdullahi ibn Abbasin ya ba da umarni ne ga mutane su rinka yin tamattu'i, shine manzan Allah ya umarni da shi. Wato haka ce manzan Allah ya umarni da tamattu'i, ana nufin menene al'amarin manzan Allah na ƙarshe? Amma farkon rayuwa annabi ya umarni da tamattu'i, ya umarni da ifradi, ya umarni da kirani. Shi kanshi ya yi kirani, ya ba da halaccin a yi ifradi. Daga baya ya zo ya kashe ifradi, har kiyama ta tashi yanzu bai halatta ya ifradi ba. Amma a babin karantarwa, kana karantar da fiqh ko hadisi, in an zo tarihi sai a ji. Amma annabi ya ce dakhalatil umratu fil hajji hakaza ila yawmil qiyama. Dattijo Suraqatu bin Malik al-Mudlaji ya miƙe ya ce, ya Rasulullah, ara'aita umratana hadhihi, wa fi riwaya ara'aita mut'atana hadhihi, ali'amina hadha am lil abad? Wannan umarar, wannan tamattu'in da muka yi, karatunka yau da ka ce a yi, mu kuma a maguzanci muna ga in an yi to mutum ya koma zai mutu, in mutum ya koma jalin shi zai karye, annoba za ta same shi. Haka suka kudurce a jahiliya, duk wanda ya tamattu'i a watannin hajji, in ya koma zai mutu, bala'i zai same shi, zai yi gobara, jalin shi zai haukace, 'ya'yan shi za bala'o'i haka. To yanzu gashi annabi ya ce kuma a yi. Kuma ma da ya tashi sai ya ce shi kanshi, lawistaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadi, da a ce ni ma na san Zan iya shekarun da na gaba da ban koro hadaya ba. A wata riwaya yake cewa la halalt, la ahlalt, ma'ana da na warware, ni ma na ɓata wannan kiranin nawa. Sai ce walakin ni la yahillu minni alharam, sai dai ni abin da ya haramta bai halatta gare ni ba saboda na koro hadaya. Don haka tahallalu ibadallah, ya ku bayan Allah, ku warware, ku mai da ita tamattu'i. Haka suke cewa, ya manzan Allah, kana nufin mu zauna a cikin garin Makka a watannin hajji, azzakarinmu na ɗigar mani, muna saduwa da iyalinmu? Manzan Allah ya ce ƙwarai da gaske. To Suraqatu bin Malik su tsofaffin maguzawa ne wanda sun kwankwaɗi maguzanci original. To yanzu ga su a gaban manzan Allah, sai ce to abin da za a yi, manzan Allah, yanzu ka koya mana addinin mu kamar yau Allah ya halicce mu kawai. Mun zubar komai komai, duk wata fatawa ta jahiliya, a immatul jahiliya da fuqaha'ul jahiliya, duk mun aje su, yanzu ka koya mana. Saboda ya yi tambaya bana ne kawai ko sai manzan Allah ya haka ya ce umara ta shiga cikin hajji haka har kiyama ta tashi. So uku annabi ya faɗa haka. Da wannan ba sauran tamattu'i, ai ba sauran ifradi. Yanzu aikin hajji ya rage, in ma ka yi kirani, to shi kuma sai ka koro dabba daga wajen harami, in ma ka yi ainihin tamattu'i, shine ya fi falala gare ka, saboda Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila alhajji famastaysara min alhadi. Sannan ga irin nassoshi da annabi ya faɗi waɗannan maganganu. Sannan tamattu'i ya fi sauƙi fiye da kirani ɗin shi kan shi. Amma magana ifradi fa, duk wani hadisi da ka sani akan ifradi in ya inganta, to ka tabbatar wannan hadisin Jabir ya shafe shi. In kuma bai tabbata ba, to a ƙarata a can. To kun ga yanzu wannan shine abin da sahabbai suka gina a kai. Shine ka ji wancan wa'azin na Abdullahi dan Umar. Wannan shi ya ja ran nan sai Ibnu Abbas ya tashi yana wa'azi, jama'a, in za ku yi aikin hajji ku yi tamattu'i. Wannan dama ya shahara a makarantar Ibnu Abbas, don almajirin shi Abu Jamra, bayan ya ji wa'azi akan tamattu'i, ya je tamattu'i. Ya kwanta bacci sai ya ji ana hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjin ka ta yi, umarka an karɓe ta. Da gari yawa ya je ce alga ta malam, karatun da ka koya mana na tamattu'in nan, naje na yi aiki da shi, na je na yi tamattu'i, kuma na gama na yi mafarki na ji ana cewa hajji ta ta yi, an karɓo umarata. Kun san me? Ibn Abbas sai ji daɗi, ya ce aqim indi, ka dawo gidana ka zauna. Idan allowance ɗina da ake bani a ƙarƙashin gwamnati duk wata in ya zo zan raba in baka, kai ma ka ci. Kayan mafarki ka dace da sunna. Ibnu Abbasin kenan. Ran nan sai miƙe yana wa'azi a yi tamattu'i. Sai wani ya ce fa inna Ababakrin wa Umar kana yanhayani an tamattu'i. To ai alaga ta malam, kai ɗan ƙaramin malami mai diploma, to malaman kama Abubakar da Umar waɗanda su PhD suke da shi, to mun ji sun ce kada a yi, kai kuma yanzu ka zo ka ce a yi. To yanzu sai gaba ɗaya Ibnu Abbasin ya tashi daga wa'azin ma sai ya ce yushiku an tunazzala alaikum hijaratun minas sama. Jama'a, za a yi kwaran kwatsa. Lafiya algafata mala? Ya ce saboda na ce manzan Allah ya ce. Wai wane yana cewa Abubakar da Umar. Waye Abubakar da Umar ne? Kun ji, daga nan ne malaman hadisi suka ɗauko ta ka'ida ta su, shine in aka ambaci wane thiqatun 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 thabt, sai kuma aka zo aka kawo wani jigari jigari saduqun. In aka ce akramaka Allah, musamman Imamu Ahmad, dan shi ya fi mishi wannan tambayar, ya ce baba e wane ya ruwaito hadisi, sannan kuma wane ya ruwaito, me za ka ce game da wane? Sai ka ji ya ce waye wane, waye wane, ish huwa. Imam Ahmad yana irin wannan, yana yin brokin, yana yin ish ish hu, menene shi, shi wannan wane ne? Kuma gobe sai Abdullahi ya tambaye shi in shi kadai ne, baba eh, wai wane mai matsayin shi? Sai ya ce fulanun hasanul hadith. Amma yau da ike an gwada shi da wancan Jabal Arrasi, sai ce eh, menene wannan kuma? Wacce takarda ce wannan? Wannan me shi? Tsinke ne ko itace? Me shi? Ya mai da shi wani unidentified unknown object, ba ma san shi ba. Haka Abdullahi Ibnu Abbasin ya ce Aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar, wallahi kwaran kwatsa za ta sauka. To ina so ku gane tauhidul ittiba wallahi ra'asul amri ne a wajen da'awa, ba a sassauci a kan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka Hilali ya kyauta da ya jaddada maganan nan. Tauhidi nau'i uku ne, amma ya mai da shi huɗu a littafin nan, ba don komi ba saboda kasantuwar ya ga masu takalidanci ana jayayya da su akan nan, nan su kuma shirka su take bayyana. Thumma ra'aitu anna ayati tauhidin rububiyya fi kitabillahi kathiratun. Yace to bayan kuma na gama tsara tauhidi nau'i huɗu, sai na ga ayoyin da ke magana tauhidin rububiyya a littafin Allah Alqur'ani suna da yawa. Lawistaw'abtuha, idan na ce zan game su gaba ɗaya in yi sharhin su, ma'a ma ya ta'allaqu biha min al ahadith nabawiyya, na ce zan haɗa su da hadisan da ke da alaƙa da su na Annabi, wa kalami ulama salaf, in kuma haɗa su da maganganun malaman farko in yi sharhin su, la'azuma hajmul kitab, to da girman littafin zai kasaita da yawa, littafin zai girma jiddan, ƙwarai da gaske, li kasaratiha, saboda yawan ayoyin tauhidin rububiyya. Domin ku kiyaye, tauhidin rububiyya shine lazimi na farko. Sai in ka da Allah shi ya halice ka, sannan za a fara magana ka bauta mai. An fahimta? To ayoyin tauhidin rububiyya suna da yawa. Yace in na biye wa yawan ayoyin da hadisan da ke da alaka da su da maganganun malaman farko da ke da alaka da su, to littafin zai girma ƙwarai da gaske. Don haka faja'altul aqsama thalathatan, sai na mai da karkasuwar ta zama uku. Kun ga wannan ja'altu ɗin nan ko? To a wani bugu ko kuma a asalin rubutun hannun ya zama fajala'tu, fajala'tu. To wannan kuskure ne kawai ya faru, shine ya gyara nan, faja'altul aqsama thalathatan, sai na mai da karkasuwar ta zama uku. Al'awwala fi tauhid al-ibadati mamzujan bima yahtaju ilayhi min ayati tauhid rububiyya. Ga tsarin da ne yanzu, na farko na mai da shi game da tauhidi na ibada, tauhidin uluhiyya, amma sai na cuɗanya duk abubuwan da tauhidin uluhiyya ke buƙata na ayoyin tauhidin rububiyya, don dama tare suke. Sai ka gina rububiyya sannan za ka zo ka tabbatar da uluhiyya. Idan tun farko mutum ya ce maka shi bai yadda akwai wani Allah ba, bai yadda akwai wani mahalicci ba, to yanzu gwagwarmaya nan za a tsaya a yi ta tataɓurza. Wal qism thani, kashi na biyu kuma, yashtamilu, haka ne, ala ayati tauhid littiba. Su kuma sai na tattaro a kashi na biyu ayoyin da suke bayani dangane da tauhidin bin Allah. A'ani, abin da nake nufi da alittiba, ittiba alkitabi was sunna. Ittiba alkitabi was sunna babu bambanci da magana da ne ta yi baya, domin tajridul mutaba'a lirrasul ta'ani tajridul mutaba'a lil kitabi was sunna. Wato tauhidin ainihin wato ittiba ina nufin biyayya kaɗai ga Ƙur'ani da sunna. Wal qisma thalith, kashi na uku, yashtamilu ala ayati tauhidil asma'i was sifat. Shi kuma ya tattaro ayoyin. Jama'a, ku rinka lura da yadda nake karantawa, don wannan yana daga abin da in ka koyi nahawu ko in aka zo karanta maka littafi irin wannan kuma ya kamata ka koya a aikace ya ake zuba wasu ku rinka lura. Ina lura da yadda, misali, yashtamilu ala ayatin tauhidin al-ittiba, ba haka ba ne. Yashtamilu ala ayati tauhidil ittiba, yashtamilu ala ayati tauhidil ittiba. A'ani sai ka ce ittiba'al kitabi wa sunnati. Ku iya wannan jama'a, muna jin su a gidan rediyo, ka ji kana wallahi wani lokacin na dan fara bacci, na ji wani ya karan nahawu, sai in ji wallahi sai in ji ya cuce ni, na kasa yin baccin kuma in ki sauraren, sai rufe rediyon. Sai ka ji babban malami kana jin shi karam ko a tashar nan ta sunna, sai ka ji kam ya tauna kusa. Duk abin da kake sai ka kasa yi, kuma ba za ka iya ci gaba da sauraren shi ba. Nahau yana da wannan wallahi jama'a. To ku lura da kyau, ka rinka tsayawa kamar formation ne na tenses a harshen Turanci.
Ya za ka sa past tense? Ya za ka sa past participle? Ya za ka sa past kaza? Duk waɗannan, ya ake sa present tense? Ya ake sa continuous? In I ce ta zo, I was, I am, he says, she says, they say. Duk sai ka tsaya ka iya wannan. In ba haka ba, 'yan boko suna jin ka ko kana fara magana ka dala dan ka zo kana wani slang. Ga sunan abin da yake faruwa kenan yanzu. Za a gansu waɗannan yara 'yan jami'o'in nan da suka ɗan yi Igbinedion, wane ne, Awolowo University, ina ne, sai zo ana karuwancin turancin ne, amma ba shi da tushe na nahawu, grammatical abubuwan sun yi yawa. Haka kake ji yanzu ga 'yan Arabiya, sai ka ji mutum ana kamba shi da ya zo tashar sunna, inna alhamdulillahi nahma ta, sai ka ji kama kwaran kwatsa ta sauka a maɗigarka. Wallahi duk wani quality sai ka ji, amma ana ta kuranta. Shi yasa ku daina saurin yaban malami, ka tsaya kai tukuna, kai waye ne tukuna? Kai dan magyazo da kai baka wuce silifan wanka ba, kuma ka je kana ba da shaida akan takalmin da ake sa da safa. Allah ya kyauta, akwai aiki fa. Don haka wal qisma thalith yashtamilu ala ayati tauhid al-asma'i was sifat. Kashi na uku shi kuma ya tattaro ainihin wato ayoyin da ke magana tauhidin asma da sifat, tauhidin sunaye da sifofin Allah. وهي الآيات التي وصف الله بها نفسه سبحانه وما يتعلق بها من الأحاديث النبوية وأقوال أئمة السلف. Malam ya ce yashtamilu, kashi na uku, ala ayati tauhidil asma'i wa sifat, ya tattaro ayoyin da ke maganar tauhidin al'asma'i wa sifat. Wa hiya al-ayatu allati wasafa Allahu biha nafsahu, su ne ayoyin da Allah ya siffanta kanshi da su, subhanahu, Allah mai tsarki, wa ma ya ta'allaqu biha, da kuma min al-ahadithin nabawiyya, wato hadisan annabi waɗanda suke da alaƙa da ayoyin da Allah ya siffanta kanshi da su. An gane jama'a? Wa aqwali a'immati as-salafi, haka zaka karanta, wa aqwali a'immati salafi. Ko kun fahimta? To in ka zo kana karatu da sauri fa, kawai duk anan ne za a lura kana iya dasa wasalin daidai. Haka zaka ce wal qism thalith يشتمل على آيات توحيد الأسماء والصفات، وهي الآيات التي وصف الله بها نفسه سبحانه وما يتعلق بها من الأحاديث النبوية وأقوال أئمة السلف. أم فهمت؟ وقد أعانني الله سبحانه على إتمام هذا الجزء الأول. Mala ya ce, na gode Allah da Allah ya taimake ni wajen na ainihin ƙarasa wannan juz'i na farko. Falahul hamd ko falillahi alhamd wal minna. Falillahi alhamdu wal minnatu. Inda wasali za ka yi haka ya kamata. Falillahi alhamdu, falillahi alhamdu wal minna. Godiya da ainihin baiwa duk ta tattaru ga Allah. Wannan baiwa ta Allah ce, ba ni ne wa kaina ba. Wa iyyahu as'alu, wa iyyahu as'alu. An fahimta jama'a? So da dama wasu fa da suke sa waƙafi ko, wallahi dan larabci yana da wannan rufin asirin ne. Waƙafi da kaji wani yana yi ko, wallahi dan larabci yana da wannan rufin asirin. Da za a ce ya sa wasali gaba ɗaya, wani sai ka ji ya ce wa iyahu as'ali. Wa iyahu as'al, Allah kaɗai nake roƙo. Wa bi asma'ihi wa sifatihi atawassalu, da sunayen shi da siffofin shi kuma nake tawassuli. An yu'inani, karka ce an ya'inani, an ya'inani. In ka ce an ya'inani ko, ka saka kanka a bala'i, Allah ya kuntata maka. Kana cewa an ya'inani, Allah ya matsa mini, ala itmamil juz'aini. An yu'inani, a'anaka Allah. An gane? Na'am. An yu'inani ala itmamil juz'aini al-baqiyain, ina roƙon Allah da sunayen shi da siffofin shi ya taimaka min wajen ƙarasa sauran juz'an guda biyu. Wa sammaitu hadhal kitaba ko wa sammaitu hadhal kitabi ko hadhal kitabu. Wa sammaitu hadhal kitaba, wannan littafi na sanya mai suna bi ajza'ihi thalatha, da ainihin karkasuwar shi guda uku. Wato yana maka isharar littafin zai zama mujalladi uku ko juz'i uku. Na sanya mishi Sabilur Rashadi. To kun ga anan Kana iya cewa Sabilur Rashadi alal Hikaya, na yi muku wannan bayanin jiya. Kana kuma iya cewa Sabilar Rashadi ya zama badili kenan akan alkitaba. Wa sammaitu hadha alkitaba Sabilar Rashadi. To, wa sammaitu hadha alkitab bi ajza'ihi thalatha Sabilur Rashad. Wannan littafi da karkasuwar shi guda uku na sanya mai Sabilur Rashad. As'alullah ta'ala an yaj'ala an-naf'a bihi kathira. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya amfanuwa da wannan littafi ta zama tana da yawa. Wa an yaj'alahu min al-a'mal al-baqiya, kuma Allah ya sanya wannan littafi daga cikin ayyuka waɗanda za su wanzu. Wa an yanfa'ana bihi, Allah kuma ya amfanar da mu da wannan aiki. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba su da amfani. Ka san duk duniya tsiyar kenan fa. Ko mai sarauta, Allah an bai da kuɗi ko duwatse mai za a yi. Ba wanda yake bin mai sarauta saboda ƙarfin mulki. Fadawa ku taru ku wuni da yunwa, ba iya ciyar da ku. Matarka ta haihu, ba zai iya maka komai ba, ba yi da wani amfani. Dukiya da 'ya'ya su ne suke da amfani a duniyan nan. Don aka je lahira fa, yawma la yanfa'u malun wala banun. Allah ya amfanar da mu wannan littafi a ranar da dukiya da 'ya'ya ba ta da amfani, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da farar zuciya, lafiyayyar zuciya. Wannan ayoyi ne daga na 88 zuwa 89 a cikin Suratu Shu'ara. To kun ga wannan lafiyayyar zuciya ko jama'a, wallahi al'azimi ba wata aba ce, ba kirki ba ne. Kirki na kana zama lafiya da makwabta, ka ne wa iyaye biyayya. A'a, abu na farko wannan salimiyar zuciya shine ingantacciya aƙida. Kun san me? Hadisi ya zo cikin Musnadul Imami Ahmad da isnadi sahihi da Sunan Abi Dauda. Annabi da matar shi Aisha suna hira, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ambaci Abu Ragal ko wani cikin jahiliya da ɗayansu, amma Abu Ragal. Sai manzan Allah ya ce fa huwa kafirun finnar. Sai Aisha ta ce a'udhu billahi, innahu yaf'alu kaza, yana sadaka, yana yanta bayi. Sai ya ce ai tun da yake bai taba cewa Allah na tuba ba, har ya mutu bai tuba daga shirka da yake ba. Mutanen jahiliya kaf wanda bai bi annabin zamanin shi ba shine Muhammad, ai afwan, Ibrahim da Ismail, wuta zai tafi. Saboda haka mutanen Makka ba ahlul fatra ba ne, suna da annabinsu. Ku karanta sharhin Nawawi a cikin Sahih Muslim. Annabinsu shine Ibrahim da Ismail. To ya kauce ya koma yana maguzanci Abu Ragal, amma yana tara mutane, yana sadaka, yana tara kaza, yana. To yanzu galibi abin da mutane suke duba kenan. Lokacin da muka zo muka ce Khomeini arne ne, hujjar da 'yan Shi'a suka gaya mana kenan, ya kafa gwamnatin musulunci, ya kafa kaza. Kai ka juwe kamar Albani, ko gidan shi bai yi kaza ba, ko anguwarsu bai yi kaza ba, wai wanda ya kafa daula ta musulunci. Ce daular musuluncin ita kanta tana cike da shirka da kafirci, mece ce fa'idarta? So ku kiyaye salimiyar zuciya ko ba wai ka zauna da mutane lafiya kaɗai ba, ba wai kai ta sadaka ba, ba kai ta ciyar da marayu ba. Kyakkyawar aƙida ya zama akwai salin alin kake kai da Ubangiji. Amma ka gyara da kowa ka ɓata da Ubangiji, wallahi zindiki ne kai. Sadakar ka ranar lahira bakanta maka rai za ta yi ma da baka yi ta ba. Don Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, sai a tattara aikin, faja'alnahu haba'an mansura, sai a watse aikin. Kai kuma kafiri a ce khuzuhu faghullu, ku kama kafiri ku ɗaure shi, ku nannaɗe shi fam, thumma aljahima sallu, ku jefa shi wutar jahim. Ka duba sadakar da ayyukan alherin sai da aka tattara su, sannan sai aka sheƙe su. In ma yana sa rai to kaga sun tafi a banza. Wancan da ya zo ya musulunta ya ce ya manzan Allah, kuntu atahannathu fil jahiliya, kuntu atiqu, kuntu kuntu kuntu, ya faɗa. Ina matsayin waɗannan abubuwa? Sai annabi ya ce aslamta ala ma aslafta min alkhairi. Waɗannan alheran gaba ɗaya ka musulunta a kansu, Allah ya karɓe su. To menene malakul amr? Shine al'iman wal aqida. Saboda kar ku yi wasa da ita. Ina son ku gane, na yi muku wannan bayanin kwanaki, sai mutum ya zo yana karantar da ku risala, To gwamma ma Risala littafin tauhidi ne kafin fiƙihu. Sai zo yana karantar da ku Ishmawi ko Iziya ko Askari, sai a ce ana sanar da ku Allah. A'a, ana sanar da ku bauta Allah ne. Ana son a sanar da ku Allah, a sa muku littafin tauhidi. Saboda haka ku kiyaye, littattafan fiƙihu ba littattafan sanin Allah ba ne. In ana magana ilimi, littattafan sanin bautar Allah ne. Littattafan tauhidi su ne littattafan sanin Allah. Shi yasa ga su nan zankama a cikin zaurukanmu duk a ƙasar nan, sun haddace Muktasar, sun haddace Iziya, sun haddace Risala, saboda tsawon shekaru suna karantawa. Amma da ya tashi sai ce dan Allah dan Annabi, wannan lafazi shirka ne. An jima kaɗan sai ka ga ya durƙusa a wani. Bai samu isma ba. Saboda me? Saboda littafan da yake karantarwa littattafai ne na bautar Allah, an tsallake littattafan sanin Allah. Shine ka ji wancan alkali Bashir Sambo, lokacin nake gaya muku 1984, a nan Center for Islamic Legal Studies, ga manyan malamai fa da suka san littattafan fiqhu irin su ainihin Malam Muhammadu Bello Daura, suna zaune. Bashir Sambo ya miƙe a tsakiyar mu yana cewa yana nasiha ga al'umma sai hankali da tauhidin Risala don ba shi da kyau. Amma ba wanda ya ce yana sukar fikihu, saboda me? Ya soki tauhidin Risala. Amma sai ga Bashir Sambo kafin ya rasu shine kai mu gidan Sarkin Zazzau, muna sallar Juma'a ƙarfe 9. Da aka zauna ana magana, me ce? Idan wannan sunna ce, ita kenan sunna, ita kenan sunna. Shi kuma ko ɗaya baya yi. Shine za ku ji a kasan nake faɗi, nake cewa za ka ga haɓa shi kamar dutsen guga, tun da yake bai taɓa aje gemu ba, askewa yake pet, sannan wandon shi take shi yake yi. To abin da za ka ce yanzu, wannan alkali ne har ya kai kimma mafi ɗaukaka ta alƙalanci, amma bai san Allah ba. Amma an ka zauna zai karanta ma Risala, zai karantar da kai Iziya. Saboda haka Ahlus Sunna sai kun karantar da mutane littattafan tauhidi alƙudama, Kitabut Tauhid na Ibnu Khuzaima, na Ibnu Manda, Kitabul Iman na Ibnu Taimiyya, Kitabul Iman na Ibnu Manda, littattafan tauhidi, littattafan aƙida, ku karantar da su. Sannan ku ba da muhimmanci game da sanar da su akhbaru salaf. Yana da alaƙa game da tarbiyyar 'ya'ya, yana da alaƙa game da tarbiyyar mutane. Mutane su san akhbaru salaf. Ku duba wani littafi, shekaran jiya na leƙe-leƙe a maktabar nan tamu jama'a, na gan shi. Wannan littafin jama'a, tun lokacin da na saye shi na karanta shi tun muna Saudiya lokacin, gashi, Siyaru Salafi Salihina. Kun ga wannan littafin? To babu shakka zan iya ce maka kusan ya fi Siyaru Alamin Nubala daɗin karatu, domin wanda ya shi mutaƙaddimi ne jiddan akan Al'imamu Zahabi. Ya rayu ƙarni na huɗu a na biyar zuwa ƙarni na huɗu zuwa na biyar. Gashi nan, wane ne? Kawwamu Sunna, Al-Imamul Asbahani, Al-Imamul Hafiz Abul Qasim Ismail ibn Muhammad ibn al-Fadl al-Asbahani. Gashi mujalladi huɗu ne. Gashi Siyaru Salafi Salihina. Shehu Usmanu a cikin littafin shi, ƙarshe ƙarshen littafin shi wannan Tamyizul Muslimina min al-Kafirina, me yake cewa? Ya ce kuma a ba da muhimmanci game da karatu da sanin tarihin salafus salihi. Abin da ya sa duk na tattaro mana waɗannan abubuwan jama'a, saboda wannan yana daga cikin kuskure da aka yi mana, birin birin ne aka yi mana kanka da borin yaudara. Shine me? Sai ta karantar da ku Iziya, Askari, Muktasar. Ita Risala fa da za a karantar da tauhidinta ya isa a san aƙidar salaf a jimillance. Amma galibi ku dubi Gumari ma da ike ƙin aƙidar salaf ya kai mai matuƙa, da ya zo zai sharhin littafin me yayi? Sai datse ta. Alƙali Abu Muhammad Abdul Wahab da ya zo ya yi sharhin wannan Risala jama'a, sharhi kamil muna da shi a makarantar nan, wanda zaka ji mai Askari yana cewa akan haka ne Abdulwahab yake, akan haka ne Alqadi Abu Muhammad yake. Wannan malamin kusan diltafan shi muna nan da su a makarantar nan, su Utubiya, su duk muna da su. To yayi wa Risala sharhi, cikakken sharhi. Wallahi jama'a, Ni kaina da ina ɗaukan ya rinka sauya wasu abubuwa a muƙaddima, ashe malamin salafi ne. Amma ƙiyayyar da Malikawa suke wa aƙidar Risala ta sa sai suka je suka lalata sharhin nashi. Sai da su Mashhur suka zo suka bayyana wannan, suka tonan asirin wannan a cikin littafin da na zo muku da shi ran nan da nake ce muku zan sa muku karatun shi, Masailul Aqida allati qarraraha al-A'immatul Malikiyya. A muƙaddima suka faɗi, suka ce gashi nan Malikiya sai da suka koma, in ma aka samu wani salafi a cikinsu ya tabbatar da aƙida mai Risala, sai su koma sai su corrupting, su lalata littafin. To amma ba wanda zai lalata magana akan zakka ko aure ko sallah da ke cikin Risala ko Iziya, wannan ya yi mishi daidai. To mu dawo maganar da muke. Illa man atallaha bi qalbin salim. Wamal qalbu salim? Me ake nufi da alqalbu as-salimu? Me ake nufi da alqalbu salim? Alqalbu salim shine me? Shine aƙida ta zama ingantacciya. To sannan kuma kana zama lafiya da mutane, kana da fara'a da mutane, kana gaisawa, kana kawo sadaka da kyauta, to duk wannan sun biyo baya ne. Amma wallahi duk ka gama alheranka, amma kana da mugu aƙida ko wallahi zindiƙiyar zuciya kake da ita. Naka illa man atallaha bi qalbin salim. Ku kiyaye, Aisha tausayi ya kama ta. Wannan dattijo ya mutu yana kaza, ya mutu yana kaza, ka ce huwa finnar. Manzo Allah ya ce ai bai taba cewa Allah na tuba ba, bai taba musulunta ba, duk kafircin da ya bai tuba ba. Haka yanzu sai a duba mana wani Alhaji gashi nan zindiki ne, arne ne, matsafi ne, dan bid'a ne, sai a ce wai yana tara mutane yana ba su dabino, wai yana ba da shinkafa, wai yana ba da alkama. Ƙaryar banza ne. Yana da aƙida ta gari, bai da aƙida ta gari, aikin banza yake. Wa qadimna ila ma amilu ne. In ya mutu a haka wuta zai tafi. Wannan shinkafan ma haɗa ta za a banka mata bom a lahira, shi kuma ya tafi wuta. So ku kiyaye wannan, ba compromise game da aƙida jama'a, ba wasa. Na'am. Na'am.
Na farko yana nuna shi Hilali ne da kanshi ya
Shine ya ta'alikin, don haka Malam Mashhur a ƙasa ya ce minhu. Eh, wato eh, da na abin nan din, ƙwarai da gaske.
bambanta tsakanin shi da
Na'am, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, na ga a nan ya kamata a saurara insha Allahu ta'ala, saboda waɗannan maganganun da za mu tashi a kai magana ce wadda ta shafi ilimin ta haƙiƙi, wadda zai zo ya magana akan madogarar shi game da littafin nan wajen tafsiri, shine mai tafsirin Ibnu Kathir da tafsirin ainihin abin nan Ibnu Jarir, ina fata an gane. Sannan sai kuma Bukhari, Muslim, sai kuma ainihin Sunan Abi Dauda, sai Jami'ar Tirmidhi, sai Sunan Nasa'i, to sannan sai Musnadul Imami Ahmad. To akwai magana wadda Mashhur ya zage kwanduwar shi a ƙasa yayi game da ainihin taba'a ko matbu' na Ibnu Kathir. Wannan magana ta shafi ilimin taƙiƙi, don haka zan aje ta sai an zo karatun gobe insha Allahu ta'ala. Za mu saurara a nan. Ba ku manta ba, a jiya nake muku ishara dangane da wannan ko. To in na zo duk zan shigo da wannan magana, tafsirin al-Imamu Tabari da kuma muƙaddimar tafsirin gata nan. In za a yi photostat ɗinta, to dai duk wannan zai biyo bayan an yi karatun gobe. Tashi wannan taba'a ce wadda take wadda su Malam Turki suka yi ta haƙiƙinta, shafi 134. Za mu zo za mu tattauna ta insha Allahu ta'ala. Saboda haka haka za a ci gaba da wannan karatu, ana tsayawa ana tattake matsaloli ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Allah ya albarkace mu cikin abubuwan da muka karanta daidai, abin da muka karanta kuskure Allah ya taimake mu mu gyara. Idan mun gafala game da gyarawa ko an gafala game da gyara mana, Allah ya yafe mana. Anan za mu saurara. Na'am malam.
Akaramakallahu, wajen amma ba'adu A khutbatul haja.
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya ainihin wato faɗe shi kafin ya fara fa inna asdaqa
Fa inna asdaqal hadithi.
Na'am.
Eh.
Idan mutum ya ƙare kuma zai iya ƙara maimaitawa?
Zai iya, babu laifi. Zai iya ƙara, babu laifi. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, mai
Na'am.
Mai fala hadiya lahu.
Na'am.
Malam, ya yi bayanin cewa aiki idan ba na alkhairi ba ne za a jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Malam, me hukunci masu cewa Allah ya mantar da ni?
Ya ce shaiɗan ya manta.
Wannan kalmar su Imamun Nawawi sun yi bayanin irinta da nakararta an ka karanta littafin Al'azkar da sauran malamai da suka yi rubuce-rubuce dangane da al'alfaz al-manhiya. Wato mantuwa mugun abu ne, to tare da tana da nata alheran. Ku je ku saurari laccoci na wanda har yanzu ban ƙarasa ba, yau kusan shekara 3 akan mantuwa. Mantuwa sharri ce, amma kuma akwai mantuwar da take zama alkhairi, don ba dan mantuwa ba da har yanzu mutane suna nan suna kukan mutuwa ko jimamin mutuwa. Ba dan mantuwa ba, mai yiwa matarka da ta sha wahala wajen haihuwa da naƙuda da bata sake yadda da ciki na biyu ya faru ba. To kaga ɗin nan mantuwa ta zama me? Ta zama ainihin alheri da makamantan haka. To amma kuma mantuwa ta ilimi da mantuwa alherai da sauransu. To galibi in ka ji ɗan adam yana cewa Allah ya mantar da ni, to yana so ya kawo uzuri ne akan wani mugun abu mara daɗi ko? To ya fi ladabi ya ce shedan ya mantar da ni. Allah ya taimaka. Na wa alaikum salam wa rahmatullahi. Faddal.
Game da karatun Fatiha malam, in ba cikin sallah ba ne malam.
Na'am. Na'am.
Ko idan an gama za a iya cewa amin?
A cikin sallah ne kadai aka zo da sunna cewa in an gama ta za a ce amin. Shi yasa malaman islamiyya da ke koya wa 'ya'yanmu karatu, in an gama ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai a shiga Falaki da Nasi a ci gaba da koya musu haka. Amma ka koya musu amin amin a sallah ne kawai. Na'am.
Kan wannan, kamar da alifin ba'u.
Na'am. Na'am.
Ana cewa da wasalam ɗin da malam ake cewa idan an kamar ɗan islamiyya an koya masu wannan.
Ban ji ba.
Wasalam haka suna sa shi a cikin
Wasalaf.
wasalam.
Eh.
Islamiyya suna sa shi.
Aina
Kuma da wani haila.
on an gama alif ba'un sai kuma an gama ya ce wassalam. To akan me wassalam da ita ba sallama ba ce dama, ba sallama ba ce. Wato Allah ya kyauta. Kun ga abin da muke ƙoƙari, ina jin za ku fara fahimta yanzu. Muna ƙoƙarin ne yanzu a samu wata kaukaba. Wannan abin ko a sani na a tarihi wanda ya fara yi shine Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya shi ya fara haka. Saboda wannan sadaukarwar, Ibnu Taimiyya ya sadaukar da jin daɗin rayuwar shi. Bai taɓa aure ba, bai taɓa mallaka baiwa ba. Haka Ibnu Taimiyya ya zauna laila na har karantar da ɗalibai yake. Haka Khatibul Baghdadi, tare da cewa fa inna khairal hadi hadi Muhammadin. Aure shirya annabi ce, abin da annabi ya fi na Ibnu Taimiyya. Amma ina son ku gane, malamai sun ta kawo uzurori waɗanda aka bayar game da Ibnu Taimiyya. Ku karanta littafin Al'ulama Ul'uzza. Me yasa Ibnu Taimiyya bai taɓa aure ba? Me yasa Nawawi bai taɓa aure ba? Me yasa Khatibul Baghdadi bai taɓa aure ba? Sai aka ce to a ba su uzuri, wallahu a'lam, amma dai kai kakai koyi da su don shirya annabi tafi. Amma sai aka ce kuma dubi intajin su. Amma Ibnu Taimiyya mashru'i ne ya tayar, ya ce yana so ya revolution ne, yana son ya samar da thaura ne amma al'ilmiya, juyin juya hali. Ya za a raya ilmomin salaf? Sai ya ce abu na farko bari ya sadaukar da kanshi, abu na biyu bari ya sadaukar da dukiyar shi, abu na uku bari ya sadaukar da lokacin shi. Don haka fa'akabba ala ta'alifi wa tadris, ya ta rubuce rubuce, ya ta rubuce rubuce, ya ta karantar da ɗalibai. Bayan shekaru duk an gama faɗa da Ibnu Taimiyya da sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da 'yan boko da malamai, duk sun gama faɗa da Ibnu Taimiyya. Sai Allah ya cika ma Ibnu Taimiyya burin shi tun yana da rai. Sai da ya ga gwaraza cikin ɗaliban shi Allah ya mai da su malamai, har ya fara assigning ɗinsu, wane e kai kaza, wane e kai sharhin kaza, wane kan rubutu akan kaza. Bayan rayuwar Ibnu Taimiyya fa sai abin ya burin ƙasa. Wannan abin shine Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi, ya sadaukar da kanshi. Duk karatawar da kuke jin Albani yayi kafin ƙarshen rayuwar shi, a falo ne fa a gidan haya, a falo a gidan haya, ba gidan shi ba. Na haɗu da wani saurayi ɗan jami'ar islamiyya, ya ce wallahi tallahi suna yara anguwarsu ɗaya da Albani. Gidan shi na farko da zai fara gina gidan ƙasa ne, da kanshi yake gini, ɗaliban suna taya shi. Ya gina 'yan ɗakuna, sai ya ja leda, leda buhu, da haka ya fensin, da haka ya fara.
Lokacin da ya samu hali zai kenan, amma kafin wannan fa sai kama gidan haya two bedrooms, sai zauna. Ɗakin shi ɗaya, ɗakin matar shi ɗaya, bai taɓa haɗa mata biyu ba. Matar shi ta farko ita ce za ku je na cewa Ummu Abdurrahman, sai ku je ya ce rahimahullah, ta rasu da jimawa. Ita ta haifi su Abdurrahman da Abdul A'la da su Abdul Musawwir. To Abdul Musawwir ne na taɓa ganin shine ɗan autanta. In ka gan shi ka ga Albani. Sannan Allah ya aje wa Albani shi ya zama aya a Jami'ar Islamiyya, Kulletul Hadisi Sharif, zama yake da kankame mangoshin shi irin na uban. Da an yi kaza sai ce galat galat, ce kuskure. In ya fara magana gashi da saurin baki. Haron lari wani lokacin ya shigo ya ce, "Abdul'ala alim la kalama lak, yau ba magana, kar kai magana yau, ka bar mu yi darasi, kar mu zauna lafiya." Abdul A'la ko Abdul Musawwir, ɗayan biyunsu. A shahid, abin da nake so ku gane, sai kama ɗaki flat two bedrooms, shi ɗaki ɗaya, matar shi ɗaki ɗaya, falo fa nan ne makarantar, a nan ne ya karantar da waɗannan ɗaliban. To amma mecece manufar? Ita ce ya za a samar wa da ahli sunna malamai. Wallahi jama'a, kamar yadda Bagawi yake faɗi, ban kai Ibnu Taimiyya ba, ban kai hancin takalmin shi ba, ban kai Albani ba, ban kai takalmin shi na wanka ba, amma manufar kenan ala mustawaya, a tawa matsawar abin da nake so kenan, ya za a samar wa da ahli sunna malamai. Ni na san a Najeriya ahli sunna ba su da malamai, amma ahli sunna da yawa ba san ba su da malamai ba. Amma da za a kira wani taro a Kaduna, a ce 'yan ɗariƙa su ware can su karantar da 'yan Izala Muktasar, 'yan Izala su ware can su karantar da 'yan ɗariƙa Muktasar, daga ran nan za mu fara rena kanmu. Da za a zo a fara magana Faculty of Arabic and Islamic Studies na ABU, na BUK, na Dan Fodiyo, na Maiduguri, na Ilorin, na kaza, 'yan Izala su ware nan, 'yan ɗariƙa nan, nan ne za mu fara gane ba mu da malamai. To waɗannan ustazai da suka sa lasifika a masallatan cikin gari ba su ne malamai da ake magana. Muna maganar Bagawi ya rubuta littafi, ya za ku kuma ku iya rubuta littafi? Karka ba tsammanin ba za ka iya rubuta littafi ba, amma rubutun littafi, wani zai ce a har yanzu ahli sunna suna ta rubutu. Wallahi rubutun da ahli sunna suke a Najeriya mafi yawanci abin kunya ne. Wallahi al'azimi, ko da muguwar rawa ce gwammakin tashi. Rubutu kamar yadda zan zo in yi magana a yau, ba rubutu muke nufin kai ba, muna nufin kai rubutu muhaqqaq, tahqiqun masail da kuma tahqiqin ilimi, shi muke magana. Yasa sai ga wannan ɗalibi ya ce ya rubuta littafi kaza, in ka duba sai ka ga menene wannan, nakal ne, ko kuma menene wannan, takrari ne. Barnar da ke cikin waɗanda so gabata ita ce shi ma ya je kwafo, ko kuma shi ma ya sake damɓara ta. Amma abin da muke so, muna son mu ga ilimi ne, mu ga tahqiqi, mu ga sound knowledge. Wannan ba zai yiwu ba. Abu na farko sai an zauna an yi karatu. Yanzu duk in muka gama waɗannan shirye-shiryen littafan nan ko, wallahi zan kunno muku wata wuta. Kun santa? Ita ce karatun littattafan lugha, ba karatun islamiyya ba, ba islamiyya haya islam ba, ba lacca ba. Karatun nahau da sarf, karatun balaga da adab, karatun littattafan imla'i, littattafai littattafai za a zuwa bullo da wannan kuma za ku gane ba sauran zaman lafiya sai an yi karatu. Sai ka kwana 3 baka wanke rigarka ba, sai ka manta baka balla botur ɗinka ba, sai ka rasa ina handset ɗinka yake, agogonka baka san ƙarfe nawa ba. Kun san me nake nufi? Sai ka dawo makarantar nan da zama, ba wanda zai gayyato ka, kai da kanka ne zaka ga al'amarin ya zama irin nasa Abdurrahman Ibnu Abi Hatim da nake gaya muku ɗazu ko. Ƙarshe ce abin da suka yi kenan, sai su tafi gida, kafin su isa sai su ga lokacin karatu na gaba yayi. Kafin su isa da daddare, in sun tafi sai a kira a salatu. Ya ce sai suka dawo, sai suka tare a ƙofar gidan malamin. Haka so nake sai kowa ya yi haka a nan. Dama mun yi alkawari akwai garin rogo da bohol siga da ruwa saboda Allah, da bohol saboda Allah, sukari buhu saboda Allah, buhun gari in ka jinwa ka jiƙa ka sha, in kuma kana son ka ci mai daɗi kana da kuɗi ka fita a soya maka indomi da kwai. Amma ka gane Abdurrahman ibn Abi Hatim ya ci kifi ɗanye, Saboda karye misun darasi. Abdurrahman ya ce in sun tafi da daddare za a tashi karatu da mutala'a da nazari da assignment. Ya ce sai su tashi ƙarfe, kamar yanzu ka ce ƙarfe 3 na dare, ba su kai masaukinsu ba sai su ji an kira a salatu. In aka tashi da azahar da la'asar za a yi darasi, ba su kai masauki ba sai su ji kuma yanzu lokacin darasi na gaba yayi. Ya ce sai suka da kawai sai suka zauna a ƙofar gidan malamin. Abin da ɗaliban ilimi suka taɓa wa Usaimin kenan jama'a. Da kowa ya zo yana ɗan gidaje a cikin anguwarsu kaza kaza, ƙarshe gaba ɗaya sai suka da ƙofar gidan Usaimin jama'a. Tsallake akwai wata saura haka, wala ɗaliban ba san da suka yi clearing ɗinta ba. Haka ce saura kamar wani ciyawa wani duka suka yi clearing, suka yi kansu toilet a wurin, suka yi kansu komai. Wannan ya zo yana sai da kukan miya, misali kowa ya kirkiro sana'ar yi, ana ci da juna, ana wahalhalu haka, ana tuka tuwo, ana yin abubuwa. Ran nan sai ga Sarki Abdallah ya duro a Qasim, sunan garin su kenan, a Qasim. Sarki Abdallah ya ce muna jin labarin kamalan, ba mu san haka al'amarin yake ba. Ai mun ɗauka malam yana da wani mashin, yana da wani mansion, wani katon gida da wasu narka narkan motoci suna numfashi da ɗalibai, kowa yana a waje. Ce abin da Allah sun taho daga ko ina daga duniya, Yaman, ko ina ɗalibai sun taho. Lokacin ba irin wannan tsananin terrorism matsa. In ka to wallahi ɗaliban ilimi ko in aka sa gate a nan Ka'aba ana kama mutane, wallahi in ka to da littafin ka ko sai ga sojojin suna kallon kama suna gulma. Ko ba magana su kama ka, su kama mai, su kama zunubi, me za su kama? Ko kun fahimta? Ana ganin shi da ɗanyen kanken wandon shi da ya farar rigar shi haka ya riƙe. An sa gate fa ana kamawa, kai zuwa za ka kai ɗalibin ilimi sai ka da gate ka wuce. Sojojin kuma suna gefe, amma suna ganin wannan shege tukari ne ya zo neman kuɗi, a guje za su bi shi hakan dutse su yi zubar gada da shi. Amma kai ɗalibin ilimi fa sai ka zo ka wuce, in ka ce musu salamu alaikum, sai su ce wa alaikum salam, ba ruwansu da kai, saboda an san wannan ilimi ya zo nema, ilimi ya zo nema. Wallahi jama'a, SSS gwamnati take tura ta baza su. Na sha haɗuwa da irinsu. In suka ɗauke ni suka ga za a kai ni lungu kaza, za a sauke ni, littattafai ne kaza kaza, sai dariya, sai ce kai ba abin da ka sai, an ce ɗalibin ilimi ne. Wallahi na haɗu da irinsu mutum uku, har yanzu muna waya da su. Zai ce wallahi shi SSS ne, ba ɗan tasi ba ne, amma ya gaya min haka ne don ya gani ba ɗan Saudiya ba ne. Amma in ci gaba da wa sarki addu'a, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya albarkaci Saudiya, sai in ce amin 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 haka. Sai ce to don Allah ga lamba waya shi, gobe ma na je na siyo littattafan nan, don Allah in kira shi. Don shi gwamnati ta sa shi ne rinka yawo kawai a cikin gari kamar ɗan tasi, yana ɗaukar fasinjoji, yana jin me ake yi game da ita. To da ya ganka da littafi a hannu, kai ɗalibin ilimi ne, eh, to shi kenan. Kuma malamanmu sun koyar da mu yadda ake zaman ƙasar. Ni ɗalibin ilimi ne, ai mu ba abin da za mu ce da daular Saudiya sai Allah ya saka mu da alheri, sun raya sunna, sun raya ahli sunna. To ka samu kiɗin shi kenan. Don ya kai ka sai ce maka shi ba ɗan tasi ba ne, wani ma sai kawo ya ƙara maka kuɗin, ko kuma gobe sai gan shi da katan biyar na ƙur'anai ya ce to ustazu ga ƙur'anai na kawo maka. To Usaimin da ya wannan jama'a, wallahi ku je ku ga baƙaƙen fata, ku ga 'yan Sudan, ku ga ko'ina sun taru. Yau waɗannan sun zama me? Sun zama masabihu duja, suna haskaka duniya da ilimi. Suna cewa qala shaykhuna al-imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Sarki Abdallah yana waliyul ahad, wato mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin sarki ko yaya ake cewa da sarautar gargajiya dai, ya zo ya same su. Ya ce wala malam, ba mu taɓa tunanin haka rayuwar take ba, amma gaskiya ku ji masu mulki. Sai dubi wani estate ƙato, gwamnati ta gama shi, akwai abin da aka yi shawara fa za a yi, amma nan take sai ya ce malam ya shiga wannan gidan shi da ɗaliban shi. Aka ba Usaimin kwana 7 suka tashi, aka zo da tractor da komi, bulldozer, aka rusa gidan. Shine aka tada katuwar makaranta da katon masallaci, a nan ne gidan talabijin da gidan rediyo da maɗaba'ar littattafan Usaimin da komai da kake ji, duk a nan ne. Sannan aka ce to malam ya shifting back, ya dawo gidan shi, ya bar wancan da aka ba shi aro. Wannan tasha da kake jinta akan Nalsa, tashar Usaimin, suna waƙa suna cewa walillahi lillahi darruka lillahi darru salihin lillahi kaza kaza Usaimin, a cikin gidan shi ne take.
To jama'a, ya zami mu samar da wannan revolution din? Ni in zan karantar sai na haƙura. In ba haka bai, na tafi Abuja jama'a, nan da 'yan kwanaki kaɗan aljihuna zai cika, amma da'awata za ta mutu. Kai in ka tafi ɗalibin ilimi, ba 'yan kasuwa ba, 'yan kasuwa ku je ku yi ta kasuwanci, amma kai ɗalibin ilimi in ka tafi, duk abin da za ka samu a duniya asara ne in ba wannan ilimin ba. So duk jira nake a gama ƙaddamar da wannan littafin, a gama ƙaddamar da wannan, za ku ji mun ce to za kuma a fara karatu a littafi kaza na hau da sarf, littafi kaza balaga da adab. Suna nan ina ta warewa nan littattafan lugha a nan a library, kamar yadda nake ta ware na tafsiri, kamar yadda nake ta ware na hadisi. Sai an gama sannan za mu zo mu kaddamar da library. Za a shiga da ku, in ma za a rarraba ku ne nan mutum 10 su zo mu shiga, ce to kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza. Kun aka tashi wannan karatun ko wallahi kar ka ɗauka za a tashi ne kawai shikenan. A'a, sai a ce to wannan matsalar da aka je aka abin nan, muna son ka shiga cikin littafan tafsirai, ka je ka kwakulo mana malaman tafsirai da suka yi irin ta guda 10. To gaya mini, in ka tafi gida da magariba kuma za a dawo, kuma ga asamin a kanka, in ka zo baka yi asamin ba sai a ce koma. Kaga daga ƙarshe dole ka da kwaso ina ka ina ka. To in ka kwaso ina ka ina ka nan, mu mun samu yadda muke so. Ba wanda ya kawo ka balle ka ce sai ya baka abinci, ba wanda ya kawo ka balle ka ce ya takura ka, kai ka kawo kanka. Ina fata an gane. A nan za mu saurara jama'a, insha Allah muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.